A wani saƙo na waya mai kimanin minti 6, Dr. Yusuf Sambo Rigachikun ya jajanta game da halin da al'ummar Najeriya suka tsinci kansu na ƙara matsin lamba rashin tsaro, kama daga kan sace 'yan mata a jihar Kebbi da kashe janaral ɗin soja da kashe hafizin Alƙur'ani da sauran abubuwa na matsalar tsaro. A cikin bidiyon, Malam ya shawarci 'yan Najeriya yana mai gaya masu gaskiya ta daga ina waɗannan matsaloli suka samo asali. Sun samo asali ne ta gurin da Allah tuni ya gaya mana shine barin Allah. Duk sanda al'umma ta bar Allah, to za ta iya ganin komai. Malam ya ƙara da sauran shawarwari da nasihohi. Kamar yadda muka wayi gari da wani bidiyo wanda ya nuna babban hafsan hafsoshi na sojojin Najeriya ya dira a jihar Kebbi, yana ba da umarni ga sojojin Najeriya da su yi duk yanda za su yi su kutsa jeji domin kuɓutar da 'yan mata ɗalibai waɗanda 'yan bindiga suka yi awon gaba da su cikin jihar Kebbi. Haka zalika, a yau ɗin nan mun samu wani bidiyo daga rundunar 'yan sandan jihar Kano inda suka yi zama na musamman cewa za su ƙara ƙarfafa tsaro a iyakokinsu domin kare jihar daga abubuwan da suka faru kamar hukumar Shanono da wasu sassa na jihar. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu jero muku a cikin wannan shiri namu na yau a yanzu, insha Allahu ta'ala.
You leverage on intelligence so that you conduct an intelligence-based mission to rescue these girls. It has become a pattern that the bandits, they prey on soft targets. If they know you are in a location, they won't come there. Or they will brace up for a fight. And you can defeat them, can't you? I'm asking you. Yes. So you do that.
Aikatawa cewa ai akwai cikakken tsaro a wannan yanki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable, ya fama, ya aiki. Wani lokaci idan babu data a namu wayar mu da ke nan, to sai ka ga in an kira sai ta yankewa. Na zaton shine dalilin ko kuma matsalar network. Ina jajanta maka dangane da abin da ya faru a wannan satin a cikin jihar Kebbi, musamman 'yan Lakurawa da suka kai hari makaranta, suka kashe mataimakin shugaban makaranta, kuma suka harbi shugaban makarantar, kuma suka kwashe adadin ɗaliban da ba a san yawansu ba. Sannan ga wannan yaro alaramma mai ƙoƙarin karatun Alƙur'ani wanda yake kan hanya ta ainihin Yawuri, wanda shi ma 'yan ainihin ɗin abin nan bandit su ma, ko a ce Lakurawa ɗin, suka kashe shi. Duka ina maka jaje da ta'aziyar wannan damuwar. Allah ya kawo mana sauƙi. Kuma gaskiyar magana, ranka ya daɗe, mun samu kurakurai biyu ko uku. Kuskure na farko da shi kanshi mai girma gwamna ya ta fitowa yana nuna babu matsalar rashin tsaro a ainihin jiharsa. Maimakon a ka'ida ko da mutum ɗaya ake kashewa a duk wata, to ba daidai ba ne mai girma gwamna ya fito ya ce su suna da harkar tsaro. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi cewa la zawalid duniya ahwanu inda Allahi ala qatli mu'minin. Duniyar ma gaba ɗaya ta gushe ba ta, to ya fi sauƙi kuma ya fi alkhairi akan a rasa mumini guda ɗaya tak. To amma maimakon shugabannin nan su lura da nauyin amanar da suka ɗauka kuma suka ɗauki Alƙur'ani suka yi rantsuwa, sai duk su manta da wannan, sai su zo su yi ta farfaganda cewa akwai tsaro. Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Na biyu kuma, kurakuran da wasu malamai suka yi ta aikatawa cewa ai akwai cikakken tsaro a wannan yanki. To dubi abin da ya faru ga wannan fitaccen ɗan siyasa da ke Moriki a ɓangaren APC, shi ma ga irin yadda aka halaka shi daga Tsafe ko akan hanya Tsafe zuwa Funtuwa.
To duk dai wannan muna jajanta ma juna, kuma kai dai bisa kyakkyawan zaton da Allah ya nufa muke maka, to muna ƙara roƙon ku, ku 'yan siyasar da ke wani gefe, ku haɗa ƙarfi da ƙarfe, ku haɗa kai yadda za ku ceto jihar da ita kanta ma arewa daga halin da muka fada a ciki. A ranka ya daɗe, dubi matsayin jihar Zamfara a da, a lokacin da Allah mai girma da ɗaukaka ya nufa aka zo aka ƙaddamar da shari'ar musulunci, ɗan ƙanƙanin lokaci aka kauda gidajen giya, aka kauda duk gidajen mata wanda yake masu zaman kansu, aka kauda gidajen da ake yin silma inda ake tara yara ana gurɓata tarbiyyarsu, aka zo har aka fara haddi na sata da sauran abubuwa. Jihar nan sai a yi shekara ɗaya baka ji inda aka kashe mutum ɗaya ba. Aka yi wa malamai albashi da na'ibai da ladanan masallatai, aka riƙa ciyarwa da azumi, aka riƙa yin harkoki na addini daban-daban. Sauran maroƙa masu bin mutane a guraren ɗaurin aure da wasu hidimomi duk aka dakatar da su, dattijan cikinsu da suka rayu a ciki, gwamnatin jiha ta zo ta masu albashi, aka samu sauƙin wa'innan abubuwa. Yau aka zo aka watsar da batun shari'ar nan, aka wayi gari har an kai lokacin da aka zuba Alƙur'ani a cikin masai. To sai wannan bala'in da musibar ya biyo baya, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi a wata aya cikin Alƙur'ani: wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mudma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillahi fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. To juyawar da mutane suka yi suka bar ayyuka na alkhairi, wannan ya jefa mutane cikin wannan yanayi da wannan hali da ake ciki. To Alkur'ani ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yasna'un. To inda mutane za su dawo su gyara.
Jama'a, assalamu alaikum. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, ya ƙara matakan tsaro akan iyakoki na jihar Kano da kuma ganawa da dakarun 'yan sanda da suke aiki a wannan jiha domin ƙara inganta dabarun tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihar Kano baki ɗaya. Mai girma kwamishinan 'yan sanda a wannan rana ta ranar Litinin 17 ga watan 11 na wannan shekara ta 2025 ya gana da waɗannan dakaru a babban ofishinsa da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai domin ci gaba da duba tsare-tsaren tabbatar da tsaro a jihar Kano baki ɗaya. A wannan taro da aka yi, a wannan ganawa da aka yi ta musamman a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, mai girma kwamishina ya yi godiya ga dakarun jami'an 'yan sanda da suke aiki a wannan jiha tare da ƙara zaburar da su domin ci gaba da aiki da tabbatar da tsaro. Haka zalika kuma ya yi amfani da wannan dama an yi bibiya na nasarori da aka samu a waɗannan watannin ƙarshen shekara da ake ciki da kuma ganin cewa an ƙara kawowa gyare-gyare da tsare-tsare domin ƙara inganta tsaro a wannan jiha. Kamar yadda mai girma babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa IGP Kayode Adeyele Egbetokun PhD NPM ya ba da umarnin aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma a wannan taro da aka yi, a wannan ganawa da aka yi, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ƙara jan hankalin dakarunsa akan cewa a ci gaba da aiki kafaɗa da kafaɗa ba ɗaga ƙafa tare da al'umma na ganin cewa an ci gaba da tabbatar da tsaro, sannan kuma a ci gaba da jan hankalin al'umma akan abin da ya shafi tsaro, musamman al'ummar da suke kan iyakokin jihar Kano, domin su ba da haɗin kai tare da ba da rahoton duk wani abu da aka ga cewa zai iya kawo tasgado ga tsaro. Haka zalika kuma an yi tattaunawa ta musamman domin ƙara tsabtace kan iyakokin jihar Kano da kuma ƙara matakan tsaro akan iyakoki na jihar Kano.